A lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa mala'ikunsa zai kawo khalifa a doron ƙasa, sai mala'iku suka ce, "Ya Ubangiji, yanzu za ka kawo wanda zai zubar da jini a doron ƙasa, alhali mun kasance masu maka biyayya, kuma mun kasance masu bauta maka." Sai Allah ya ce, "Na san abin da ba ku sani ba." Allah ya turo mala'ika Jibril doron ƙasa don ya ebo ƙasa a sassan duniya, wanda za a halicci Annabi Adam da shi. Da mala'ika Jibril ya sauko duniya zai ebi ƙasa, sai ƙasa ta ce masa, "Ina neman tsarin Allah daga gare ka bisa rage min yawana da za ka yi." Sai mala'ika Jibril ya koma gurin Allah ya faɗa masa abin da ya faru. Sai Allah ya turo mala'ika Mika'il ya zo duniya. Ita ma ƙasa ta ƙara faɗa masa abin da ta faɗa mala'ika Jibril. Sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa ya zo duniya eban ƙasa don a halicci Annabi Adam da shi. Sai ƙasa ta ce masa, "Ina neman tsarin Allah daga gare ka." Sai mala'ikan mutuwa ya ce wa ƙasa shi ma yana neman tsarin Allah daga gare ta, don ba zai iya komawa gurin Allah ba ba tare da ya cika umarninsa ba. Wannan shi ake kira mala'ikan mutuwa, wanda baya komawa gurin Ubangijinsa ba tare da ya bi umarninsa ba. Mala'ikan mutuwa ya bi sassan duniya ya ebo ƙasa daban-daban. Mala'ikan mutuwa ya kawo ƙasa daga sassan duniya don a halicci Annabi Adam da shi. Wannan shi yasa 'ya'yan Annabi Adam suka kasance kaloli daban-daban, fari da baƙi, don kakansu daga ƙasa daban-daban aka haɗa shi. Shaiɗan Iblis ya zo yana ganin Annabi Adam yadda aka halicce shi da sura mai kyau. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarci mala'ikunsa da su sujjada wa Annabi Adam idan ya halicce sa. Dalilin yin sujjada wa Annabi Adam ba wai don su bauta masa ba ne, illa don su martaba halittar da Allah ya yi. Allah ya halicci Annabi Adam daga taɓo, mala'iku sun masa sujjada. Shaiɗan Iblis ya yi taurin kai, ya ƙi wa Annabi Adam sujjada. Allah ya tambayi Shaiɗan Iblis, "Me yasa baka yi wa Annabi Adam sujjada ba?" Sai Iblis ya ce, "Ai na fi shi martaba, dan ni da wuta aka halicce ni, shi kuma da taɓo." Allah ya fushi da Iblis ya kore shi. Duk abin da aka nuna wa Annabi Adam yakan faɗi sunan shi da yadda ake aiki da shi. Wannan shi ne dalilin da ya sa kowane ɗan Adam an halicce shi da fasaha. Sai Allah ya ce wa mala'iku, "Ashe shin ban faɗa muku ba na san ilimin gaibu?" Kullum Annabi Adam daga zaran ya zo gurin mala'iku don su yi hira, sai ya ga kullum a cikin ibada suke. Annabi Adam ya fara damuwa da kaɗaici. Ana nan wata rana Annabi Adam ya yi bacci, sai Allah ya halicci Nana Hauwa daga haƙarƙarinsa. Nana Hauwa ta zamanto nutsuwa ga Annabi Adam. Kullum tare suke yawo a cikin gidan lambun aljanna. Da Allah ya sa Annabi Adam da Nana Hauwa a cikin lambun aljanna, sai ba su wata itace a kan kar su ci. Shaiɗan ya zo don ya yaudare su. Shaiɗan ya ce musu idan suka ci itacen nan ba su ba mutuwa har abada. Annabi Adamu da Nana Hauwa sun yi mantuwa da umarnin da Allah ya ba su, sai suka ci itacen nan. Allah ya fushi da Annabi Adam da Nana Hauwa, an cire su daga gidan aljanna. Annabi Adam da Nana Hauwa sun sauko daga lambun aljanna tare da baƙin dutse na jikin ɗakin Ka'aba. Allah ya gafarta wa Annabi Adam da Nana Hauwa. Duk abin da ya faru a gidan aljanna tsakanin Annabi Adam da Shaiɗan, Allah duk ya sani. Allah ya bar haka ya faru don a samu khalifa a doron duniya.